Gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Labarin Tsimme Wayo da Kada Mai Magana. A wani lokaci, a wani daji da ke tsakiyar arewa, an san wani abu mai suna zaki. An san zaki nesa ba kusa ba, saboda zurfin tunani da tunani mai hankali. Shi ƙarami ne, amma kuma jajirtacce ne, kuma babu wani ƙalubale da ya kai shi girma. Yana zaune cikin farin ciki a wani rami mai ni'ima a ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya. Ya yi kwanaki yana zagayawa a cikin dajin, yana tattara abinci tare da abokanansa. Wani lokaci sanda zaki yake zagaye a bakin kogi, sai ya ga wani abu wanda ba a saba gani ba. Kogin yawanci a fili yake cike da kifaye, yana da duhu kuma babu kifi. Zaki ya san wannan abin mamaki ne. Kogin shine tushen kifi da abubuwa da yawa wanda suke cikin dajin. Yayin da zakin ke tunanin wannan baƙon gani, sai ya ga tarin dabbobi a bakin kogin. Kallon suke yi cikin damuwa da firgici. Zaki ya zagaya domin ya ga me ke faruwa. Me ke faruwa? Zaki ya tambayi abokanansa Kunkuru da Tururuwa. Kunkuru shine babba mafi hikima a cikinsu. "Zaki, muna da damuwa. Wani ɗan kwaɗayi mai suna Gida ya addabi kogi, ya ƙwace kogin, ya tsorata duk kifin, ya addabi kowa. Ya ce kogin nasa ne shi kaɗai." Kunkurin ya ƙara da cewa, "Dukkaninmu muna tsoron zuwa bakin ruwan. Gidan yana da haƙora masu kaifi, duk wanda ya nemi ya sha ruwa ko kuma ya kama kifi, to zai hallaka shi." Shiru zaki ya yi yana saurare a hankali. Ya san cewa idan babu kogin, dabbobi ba za su rayu a cikin dajin ba. Haka kuma zaki ya san cewa dole ne ya fito da tsarin da zai fi ƙarfin kadan nan mai kwaɗayi da kuma yawo. Ya zama dole ya ba da tsaro a cikin dajin. "Kada ku damu abokanaina," zaki ya faɗa cikin ƙarfi da izza. "Ina da wani sirri, amma dole ne mu haɗa kai don ganin ya yi aiki." Dabbobin suka kalli zaki da bege a idanunsu, sun amince masa domin sun san wayansa. Ya ce, "Ku tara dukkanin dabbobin da ke cikin dajin nan don yin taro da yamma. Suna buƙatar taimakon kowa don ƙaddamar da shirinsa." Da yammacin wannan rana, yayin da rana ta fara faɗuwa, wata ya fara fitowa, sai duka dabbobin suka taru a kusa da ramin zaki. Akwai tsuntsaye, tururuwai da dukkanin nau'in dabbobin da suke cikin dajin. Kowa ya so ya ji shirin da zaki yake shirin yi. Zaki ya tsaya kan wani ƙaramin dutse, kowa yana ganinsa. Ya fara da cewa, "Abokanaina, ko kun san cewa gidan kada mai kwaɗayi ne, kuma yana son ya riƙe kogin gaba ɗaya, amma tare za mu iya masa wayo domin mu ƙwato mana koginmu." Dabbobi sun matsu domin suna son su san shirin zaki. "Ga abin da za mu yi," zaki ya ci gaba. "Gobe da safe zan je domin in ƙalubalanci gidan. Zan je in ce masa na san kogin da ya fi wannan ruwa da kuma yawan kifi. Sai mu shirya masa tarko, da zarar ya yi nisa sai mu kama shi domin kada ya dawo." Dabbobi suka yi ta raɗa a tsakaninsu da dabarar zaki ya burge su. Amma giwa da yawan taka tsantsan ya ce, "Zaki, idan gidan ya kama ka fa? Yana da sauri a cikin ruwa." Zaki ya kalle shi ya yi murmushi. Ya ce, "Kada ku damu, ina da dabara. Yana iya yin sauri a cikin ruwa, amma a kan ƙasa yana iya yin tafiya a hankali. Zan kai shi ƙasa inda ba zai taɓa iya kama ni ba." Dabbobi matuƙa sun amince da shirinsa, kuma sun yi alkawarin taimakawa ta kowace hanya. Haka suka kwana suna shirin washe gari. Suka tara kurangar inibi masu kaifi don yin amfani da igiya. Suka haƙa rami mai zurfi da ganye da rassa. Washe gari zaki ya tashi da wuri ya haye zuwa bakin kogi. Can sai ya hangi gidan kada a rana a can gefen wani dutse a gaɓar kogi. Gidan babba ne sosai, mai bakin da yake da kaifi da haƙora. "Lafiya gidan?" zaki ya kira cikin fara'a. Gidan ya buɗe ido ɗaya ya tambayi zaki cikin tuguma. Zaki ya kamar ya damu. "To idan dai har kana tsammanin ka fi ni sauri, to bari mi tseren."
Amma ku tuna, dole ne mu yi tseren a ƙasa, wanda ya fara isa gurin to ya yi nasara. Gidan ya ƙoshi, ya tabbatar da gudunsa, ya amince ba tare da tunani ba. Lafiya ɗan kurege, to mu yi tseren, amma idan dai ni ne nasara, to zan ɗauki dukkanin kifin da nake so da kaina. Zaki ya jagoranci gidan, wanda ya kasance wani fili kusa da bakin kogi. Zaki ya ɗauka kamar walƙiya, ya sauri ya haye duwatsun. Gidan a hankali ya ci gaba da tafiya. Ƙaton jikinsa mai nauyi baya gudun gudu a ƙasa. Ba da jimawa ba ya fara faɗuwa a ƙasa, amma gidan ya ƙudiri niyyar ba zai yi asara ba. Ya ƙarasa gidan da sauri yana ta faman zage-zage. Zaki ganin gidan ya gaji, haka ya fara rage gudu. Haka ya isa ya kuma rufe gidan. Sai zaki ya sauri ya haye ramin da dabbobin suka tona. Haka gidan ma ya mai da hankali domin kamo zaki. Bai lura da ramin ba, da gudu ya shige gurinta. Ya faɗi, dabbobi da sauri su kuma suka fara aiki, suka zaro igiyoyin da suka yi daga kurangar inibi, suka jefar da su a kan gidan, suka ɗaure shi don kada ya gudu. Gidan ya zagaya a fusace, amma ya riƙe. Zaki ya yi har bakin ramin, sannan ya kalli gidan. Kaga gidan, kwaɗayi da son kai sun jefa ka a cikin matsala. Haka wannan kogi ba naka ba ne, mu duka ne muka raba. Da ka yadda ka raba, to ba za ka shiga cikin wannan rikici ba. Gidan ya gane cewa haziƙin zaki ya wuce shi. Ya san cewa an maƙale shi, kuma dabbobi sun yi nasara a kansa. Ya sunkuyar da kansa cikin kunya, ya ce, Zaki, tabbas na yadda ka yi gaskiya. Na yi kuskure da na yi kwaɗayi, na yi alkawari idan ka sake ni ba zan ƙara zuwa wannan kogin ba, kuma haka ba zan ƙara zama mai son kai ba. Zaki da sauran dabbobi sun yi tunani a kan gidan domin sun san ba za su iya tsere shi ba har abada, amma suna so su tabbatar da cewa ba zai ƙara haifar da wata matsala ba. Daga ƙarshe sai kunkuru, wanda yake da hikima, kuma ya tabbatar da cewa gidan, za mu ƙyale ka, amma idan har ka rantse ka cika alkawari, idan dai har ka saɓa, to za mu same ka, ba za a sake maraba da kai a cikin wannan dajin ba. Gidan ya kaɗa kai tare da yarda da sharuɗan. Dabbobi kuwa suka gyaɗa kai suka taimaka masa ya fita daga cikin ramin. Gidan yanzu ya zama mai ƙasƙantar da kai da kuma godiya. Ya gode wa dabbobi da suka yi masa rahama, ya yi nisa daga dajin. Ya ɓace daga nesa, dabbobi sun ta murna saboda samun nasara. Kogin ya ƙara zama kyauta don kowa ya yi alfahari da shi. Kifi ya koma cikin ruwa, zaki mai wayo shi kuma an yaba masa saboda wayo da kuma jarumtakarsa. To masu kallonmu da sauraronmu, wani darasi kuka koya a cikin wannan labarin na zaki mai wayo da gidan kada? Duka-duka dai anan na kawo ƙarshen wannan littafi na tatsuniyar Hausa na zaki mai wayo da kuma gidan kada. Ku ci gaba da ƙara danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun littattafan tatsuniya ta da zarar na.